الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله عن قطب المكتوب وبرزق المعلوم مولانا أحمد بن محمد التجاني، وعن خليفته ووارث سره وصاحب فائدته مولانا أبي إسحاق الحاج إبراهيم إنياس، وعن شيخنا ووسيلتنا إلى الله الشيخ علي الحرازمي أبو الأنوار صاحب الذكر والصلاة، وعن خليفته وعن جميع أحبابه وأصحابه. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, masu albarka, manyanmu da yaranmu, dukkan matakan gaisuwa cikin ladabi ina bin su ɗaya bayan ɗaya. Ina mana gaisuwa irin ta aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah wanda ya dawo da mu wannan ƙofar gida namu mai albarka, a wannan anguwa tamu mai albarka. Muka zo muka zauna ba don komi ba sai don mu gabatar da maulidi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa, muna gode wa Allah wadda ba rawar haka mun zauna a daidai wannan waje don muka gabatar da wannan maulidi na Annabi, kuma bana ma gashi Allah ya dawo da mu, wanda wannan yana ɗaya daga cikin falaloli na Allah. Kaga Allah ya ga dama ya zaɓe ka a cikin halitta, ka zaɓe ka ɗan adam, a ɗan adam ɗin yayi ka musulmi, a musulmin yayi ka masoyin Annabi Muhammadu. To babu abin da Allah zai maka na baiwa ko na girma ko na daraja fiye da wannan. Duk abin da Allah ya baka, Allah ya baka aridin abu da zai kare, amma abin da Allah zai baka wanda ba zai kare ba shine Allah ya baka Annabi. To mu da muka zauna a nan ba don sababin komi ba sai don sababin soyayyar mu ga Annabi, wanda nan ba mun zo neman aure ba ne, ba kuma mun zo wani cinikayya ba ne, ba mun zo kulla wani harka ta duniya ba ne. Abin da ya zauna da mu a nan yau, mun zauna ne don Annabi, mun zauna ne don mu gabatar da maulidi na Annabi, mu karanta tarihin Annabi, mu karanta ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallama, don mu yi koyi da shi, don mu ƙara sansa. Wanda kamar yadda aka sani, kullum ina ɗauka mana maudu'i ɗaɗɗaya a cikin littafin Maulana Shehu Ibrahim na Ruhul Adab, dan a matsayin mu na yan ɗariƙar Shehu Tijjani mu samu albarka, mu ƙara fahimtar mecece ɗariƙar tamu. Wanda yau abin da za mu tashi, jiya mun tashi cewa mu'azziman li ahli jami'an la sai markasa tukun mudiyar idza sharta bi da kal lurdi lazim al ada wa qadar al haddi wa laysa wastahdiranna shaykaka al murabbi kaza ka shekahu bidun raibi. Jiya abin da muka kwana akai kenan, wadda yau insha Allah ta'ala abin da za mu tashi baitin mu wanda Maulanmu Shehu Ibrahim ya ɗauko mana cikin wannan littafi mai albarka na Ruhul Adabi, wanda Shehu yake mana nasiha a matsayin mu nu ƴan ƙananan almajiran Shehu Tijjani. Shehu ce to yau abin da zai mana magana shine walazimul hudura wasukuna kaza kalwatin tubinu dina. Maulanmu Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa karama. Bayan ya ba mu shawara yadda za mu gudanar da rayuwarmu cikin addinin nan, da yadda za mu shiga ɗariƙan nan, da irin sharuɗanta da ƙa'idodinta, ya koya mana ladabi, ya koya mana girmama manya, ya koya mana yadda ake zama a yi hudurin sheki da waye. To yau kuma abin da Shehu zai koya mana shine walazimul hudura wasukuna. Duk lokacin da ka zo ka zauna kana ibada, kana lazimi, to abin da ake bukatan ka da shi, lazimi ko wazifa, ana bukatan ka lazimci yin huduri, ka rinka halarto da abin da kake yi. Bayan ka halarto shehinka da shehinsa, to ka rinka tadabburin abin da kake yi kenan. Wasu kuna kuma ka samu nutsuwa a cikin al'amarin da ake yi. In ka zo kana lazimi, ka nutsu, ka rinka tambayan kanka menene ma'anan astaghfirullah alazim allazi la ilaha illallah nan da kake yi. Kana faɗar shi cikin girmamawa, cikin lafazi mai kyau: astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kana faɗan salatin bisa lafazi mai kyau: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Kana faɗan lafazin la ilaha illallah da kyau: la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kana faɗan lafazin sa da kyawu sosai. Kana faɗan kuma lafazin salatin nan da ya tattare yabo da gaisuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine salatin Jawharatul Kamali kenan. Kana faɗan Allahumma salli wa sallim ala ainir rahmatir rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqqiqati ha'idatil bima khalqul qulubi wan nurul akwani mutakawwinati.
آدمي صاحب الحق رباني البرق الأصدي النجوم الأربع مالئة كل متعرض من البهور والأواني ونور كلامي الذي ملأت به كونك العين. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تجلى بها عروش الحقائق عين المعارف أقوى بصراطك التام الأسقام. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Kana tadabburinsa, kana lazamtansa cikin kyautatawa, kuma ka lazamci nutsuwa, kana yi din a nutse, ya zama daga an ganka ko kuma da kai kanka ka rinka gaya kanka ibada kake. Walazimul hudura wasu kuna shi ya ce kaza kalwatin. Kuma wani lokaci kai dan uwana muridi, ka keɓe ka shiga halwa, ka nemi kusanci da Allah, ka nemi kusanci da manzon Allah, ka nemi yardar Allah, ka nemi yardar Allah, ka zama bawa mai bautar Allah. Dinu hina wannan yana ƙara ba da kyakkyawar rayuwa, yana ba da ƙara kusanci da annabi, yana ƙara ba da kuma kusanci da Allah. Wanda kamar yadda aka sani ta dama ɗariƙan mu nan gabaki ɗaya ɗariƙa ce ta gyaran zuciya, ɗariƙa ce ta saduwa da Allah, ɗariƙa ce ta ƙofar haɗuwa da manzon Allah. Wanda duk wanda ya shiga ɗariƙar Shehu Tijjani dama ya shiga ne don a haɗa shi da manzon Allah, ya shiga ne kuma don ya tsarkake zuciyarsa, kamar yadda ita ce mahallin nazarin layin Allah. Allah abin da yake kallo yana kallon zuciya da aiki ne. To in zuciya ta yi kyau, annabi ya ce a cikin jiki akwai wani tsoka, idan ta gyaru duk jikin ya gyaru, in ta ɓaci duk jikin ya ɓaci. A saurara, ita ce zuciya. So don haka wannan zuciyar ita ce abin da sufaye suke gyara. So don haka yan uwa, wannan shine nasiha da Shehu zai mana. Kowa ya lazimi ya samu nutsuwa, ko wazifa ka samu huduri a cikin abin da kake, ka rinka halarto shehinka da shehinsa, ka rinka halarto shugaba, ka rinka halarto salihan bayan Allah nan magabatan mun nan gabaki ɗaya, dan ka samu albarka su, kar ya zama shedan yayi wasa da kai. Ka iya yiwa yau ruhinka yana mala'ika, gobe zai iya koma iblis, saboda ai rana ɗaya iblis ya koma iblis, ko da ai mala'ika ne. Da haka ɗan adam zai iya canja a koyaushe. To amma in ana bibiyan abin da magabata suka shirya, ana bibiyan abin da ake so din, sai kaga an samu komai cikin yadda ake so. Allah ya rama a cikin wannan dariƙa, ya kashe mu a cikin ta, tashe mu a cikin ta insha Allah. Yan uwa, kamar yadda aka sani dama nan mun zauna ne dan gabatar da maulidi na annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma manzo Allah ɗin nan gaba ɗayan sa rahama ce, gaba ɗayan sa alkhairi ne. Allah bai san kowa ba, bai san komai ba, bai da alaka da kowa, bai da mu'amala da kowa sai annabi Muhammadu. In kana neman ka sadu da Allah, to gun annabi Muhammadu zaka zo sallallahu alaihi wasallama. In kana neman yardar Allah, gun annabi Muhammadu zaka zo sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Imam Yusuf al-Nabhani ke gaya mana, wa anta babul lahi ayyura in ataku min ghayrika ya ibul ya rasulullahi, kai da ƙofar Allah, duk wanda ya zo ta gare ka, duk wanda ya zo ta wata ƙofar ba kai ba, ba zai shiga ba. Walau Musho Ibrahim kuma ya gaya mana, huwal babu lil maula falaysa siwahu. Ya rasulullahi, kai kadai ne ƙofar Allah, ba wata ƙofar ma in ba kai ba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam din sai muka ji Allah da kansa yana faɗa mana, in son ka suke to wani in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In sun ce suna son Allah, to ga annabi sallallahu alaihi wasallam su zo gare shi. To yan uwa, Allah in ya baka soyayyar annabi, abin da ake neman mu da shi, mu yi koyi da manzon Allah. Duk abin da ake so, to kowane abu ka so shi, to bai kai ya son annabi ba. Kowane abu da zaka duba a halitta, to zaka ga shi wannan abin rabi ne, amma insanul khamil ɗaya ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya fi kowa asali, ya fi kowa matsayi, ya fi kowa girma, ya fi kowa daraja, ya fi kowa martaba, ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa tsaron Allah. Wanda duk abin da ake so a koya kyakkyawa yana tare da manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun ko iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Duk abin koyi mai kyau yana ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi dama maulidi, kamar yadda Allah ya gaya mana Qur'ani, ya rasulullahi, muna baka labarin annabawa ne dan zuciyarka ta samu nutsuwa. To in za a ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi da zuciyarsa babu datti, babu hasada, ba kyashi, ba cuta, ba baƙin ciki, ba wani abu na datti a zuciyar annabi, kuma ake bashi labarin annabawa dan ya samu nutsuwa. To mu da zuciyarmu ya cika da datti da kwamacala da abubuwa, mu muka cancanta a ba mu tarihi, a ba mu labarin annabi sallallahu alaihi wasallama dan mu samu nutsuwa. Iya zama a nan kawai a zauna, ya zama an zauna dan annabi, to an yi babban ibada, an yi ibada mai ƙarfi. Wanda wannan waje ne da ake tare da Sirrin manzon Allah, waje ne da ake tare da mala'ikun rahama, waje ne da ake tare da sahabban annabi duk wanda suka danganci manzon Allah, wanda malamai suna gaya mana cewa inda aka zauna, inda zikir salihin ta tanazzalur rahama, inda aka zauna ana ambatan mutanen kirki ma Allah yana saukar da rahama. To wannan waje mun zauna ne mu ambaci ainihin rahmatu rabbaniyati, wanda shine mabayyanan sirrin rahamar Allah din gabaki ɗaya. Wanda yan uwa, duk lokacin da muka zo muka samu kanmu a cikin wani al'amari na yadda ba mu haka muke so ba, to duka cikin aiki ne. Sabon annabi sun fita yaƙi da annabi, wani lokacin an je ba a samu yadda ake so ba, kuma an yi haƙuri gaba an sake. Duk lokacin irin wannan imtihanin, ko a zo da ƙafa, ko a ci a hauro a caba ba ma da kuɗi, a zo ana kame kame, ko a zo kayan sauti ya ƙi, ko wani abu, duk wannan imtihani ne na ƙarfafa soyayya. Ba wanda zai aiki mai kyau Allah ya gaishe haka kawai. Ashaddun nasu bala'an al'anbiya, inji shugaba, mafi karɓan bala'i a wajen Allah, mafi karɓa masu nasu wanda su ne first class, wanda suka fi kwashen bala'i, annabawa ne. Sun manya luna, sai wanda suke bin su, wanda suke bi haka ake ta biyu. To mu da muke kan wannan layi na magabatan, to haka ba za mu zauna wai cewa ba wani bala'i ba. Kaji Allah na gaya muku, shin dan kun ce kun imani ba zan jarabe ku ba ne? A'a, in kai imani ma Allah zai jarabe ka. Kar ka ɗauka wai sha'anin annabi kake kullum zaka yi yanda kake so. A'a, shi Allah shine mai yadda yake so a lokacin da yake so ga wanda yake so. Da haka wannan za a yi maka ne dan a ga imaninka. Kana bin annabin ne dan daɗi, kana bin shi ne in wahala ta zo zaka gudu, ko kuma kana son annabi ne dan daɗi in baka ga yadda ake so ba? Kaddara tun da muka zauna a nan kayan sautin ya ɗauke, ba a yi ba, ba za a yi da kayan sautin ba. To wannan abubuwan da za mu yi na karance karancen annabin nan, kasidun manzo Allah, ai su ne maulidi dama, su ne maulidi. Wannan shi jawabi kawai larura ce, ko kuma ake dan kwadaitar da mutane, tunda fadakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Ya rasulullah, an gaya masa mai tunatar, tunatarwa na amfanan mu'minai. Zaka yan uwa mu yi koyi da ɗabi'un manzon Allah, manya su tausaya wa ƙanana, ƙanana su girmama manya, kowa ya isar da saƙon annabi a gwargwadon halinsa. Balligu anni walau bi aya, kowa ya isar da saƙona koda da aya ɗaya ce. Mu kyautata wa ƴan uwanmu, mu taimaka wanda ba su da shi, kowa ya ba da gudunmawa gwargwadon ƙarfinsa, wanda ya zama mafi alheri, khairun nasu manyan fa'un nasa, mafi alherin mutane a cikin ku su ne masu amfanan mutane. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Ku ji tausayin da wanda suke ƙasa, kuma ya nasa musu tausaya muku. Insha Allah ta'ala za mu ɗauki tarihi na haihuwan annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Abdullahi dan Abbasun zai karɓo mana wannan tarihi daga, zai ruwaito mana daga sai da Amina, Allah ya ƙara mata yadda, wanda an ruwaito cewa وعن ابن عباس رضي الله عنه أنه كان في دلالة حمل آمنة برسول الله صلى الله عليه وسلم أن كل دابة لقريش نطقت تلك الليلة وقالت حمل برسول الله. An karɓo daga Abbas dan Abdullahi dan Abbas, wanda ya zama kanin annabi ne, ba Abbas babban manzo Allah, ya karɓo hadisi cewa sai da Amina, Allah ya ƙara mata yadda, wannan tsabtacecciya tsarkakakkiyar matan da wanda bai taɓa samun ta ba, ta ce yayin da ta ciki da annabi sallallahu alaihi wasallama, dukkan dabbobin Ƙuraishawa an ji sun yi magana, abin da suke cewa humila bi rasulillah, an yi ciki da manzon Allah, wa rabbul ka'abati, mun rantse da ubangijin Ka'aba, wa huwa imamud duniya, annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban duniya kuma shine fitilata.
لم يبقى سرير للملك الدار
Ba wani gado daga cikin gadajen masu mulkin duniya sai da ya faɗi faɗaɗɗe.
البشر إلى المغرب والمشارق.
Aka yi ta bishara tsakanin gabas da yamma, aka dabbobin da suke ruwa suka fita su ne wa junansu bishara.
كذلك أهل البحر في كل شهر من شهور حمله وأن
Sai da ta ce daga cikin kowane wata daga cikin watannin haihuwarta tana jin kira daga ƙasa, tana jin kira daga sama.
شروبك على دار
Kiran yana cewa ku saurara, ya kusanta za a haifi baban Alƙasim wanda zai zo mai albarka, mai albarka, sallallahu alaihi wa sallama.
وعن بعض العلماء أن آمنة
An karɓo daga shashin malamai cewa Nana Amina, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce yayin da ta ciki da annabi sallallahu alaihi wasallama, ta yi ciki da annabi ne a ranar Alhamis daren Juma'a a watan Rajab.
ولم يبق
Ba wani gida daga cikin gidajen Makka walam sari'un
سريع من ملك
ba wani gado daga cikin gidajen masu mulkin duniya sai da ya faɗi karyayye. A rajulan malihal waje ɗayi baraya, sai daga wani mutum mai kyakkyawan fuska mai daddaɗan ƙamshi ya zo gare ta yana cewa maraba da kai ya annabi Muhammadu.
وهو يقول له من أنت؟
Ta ce da shi wane ne kai?
قال أنا آدم
Ya ce ni ne Annabi Adamu baban mutane. Ta ce da shi Adamu me kake nufi? Na zo in miki bishara ne ya sai da tana Aminatu, hakika kin yi ciki da shugaban mutane alfahalin kabilar Rabi'ata da Mudar. Sai da ta ce yayin da wata ɗaya uku ya biyu cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya manzan Allah. Ta ce da shi wane ne kai? Ya ce ni ne annabi Shisu. Ta ce da shi me kake nufi? Ina zo in miki bishara ne ya sai da tana Amina ta hakika kin yi ciki da mabocin fassara da hadisai. Yayin da wata na uku ya cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya annaban Allah. Ta ce da shi wane ne kai? Ya ce ni ne annabi Idrisu. Ta ce Idrisu me kake nufi? Na zo in miki bishara ne ya sai ta aminta hakika kin yi ciki da annabi shugaba. Yayin da wata na huɗu ya cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya annabin Allah.
قلت له من أنت؟
Na ce da shi wane ne kai? Na ce da shi ni ne annabi Nuhu Habibullah. Na ce da shi Nuhu me kake nufi?
أبشر يا
Sai na zo in miki bishara ne ya sai da tana Amina ta hakika kin yi ciki da ma'abocin nasara da buɗe buɗe.
ما كان شهر
Yayin da wata na biyar ya cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa aminci tabbata gare ka ya tsabtataccen Allah. Na ce da shi wane ne kai? Na ce ni ne annabi Hudu. Na ce da shi me kake nufi? Na zo in miki bishara ne ya sai da tana aminta hakika kin yi ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar tsayuwa.
لما كان الشهر الثالث
Yayin da wata na uku ya cika, Salisu, salisu kowa.
دخل علي رجل وهو يقول يا رحمة الله السادس.
A wata na shida ya cika, wani mai zuwa zo gare ni na cewa amince tabbata gare ka ya ramar Allah. Ta ce da shi wane ne kai? Ce ni ne Ibrahim da ya kuɓuta daga yanka. Ibrahim badadi, ni ne Annabi Ibrahim badadin Allah. Ta ce da shi mai kake nufi? Ce na zo miki bishara ne ya sai tana aminta hakika kin yi ciki da annabi mai rinjaye.
لما كان شهر
Yayin da wata na bakwai ya cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya tsarkakakken Allah. Ta ce da shi ya wani mane ne kai? Ya ce ni ne annabi Isma'ila da ya kuɓuta daga yanka. Ta ce da shi mai kake nufi? Ce na zo in miki bishara ne ya sai da tana aminta hakika kin yi ciki da annabi mai kyau kyakkyawa.
لما كان الشهر
Yayin da wata na takwas ya cika, wani mai zuwa ya zo gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya tsarkakakken Allah.
من أنت؟
Ta ce shi wane ne kai? Ni ne Annabi Musa dan Imrana. Ta ce Musa me kake nufi? Ce na zo in miki bishara ne ya sai da tana aminta hakika kin yi ciki da wanda Allah zai ba wa alqur'ani.
كان الشهر
Yayin da wata na bakwai ya cika, wata na tara ya cika, wani mai zuwa zo gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya cika bakon annabawan Allah, kusanci ya kusanta ka zo gare mu ya manzan Allah. Da shi wane ne kai? Da ce ni ne Isa dan Maryama. Da shi me kake nufi? Na zo in miki bishara ne ya sai da tana Amina ta hakika kin yi ciki da annabi mai girma manzo abin girmamawa. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah rasula ilahi alamin ta'ala, Allah Allah قديمك نادى يا رسول تعالى يا الله الله قديمك نادى يا رسول فلا أرى، الله الله فقير إلى غير الإله تعالى يا الله الله قديم بأسر الغرب يدعو محمد الله الله وليس يرى غير رسول اسمه لا يا الله الله خديم سلام الباب وهو مؤمل الله الله نيابا خريما وهو خير أطال يا الله Allah ta tsagara ili ghaira amad innani Allah. Allah raji min Allah lil ibadi man ala ya Allah. Allah kharibu sajaya wazi aljud ma tara Allah. Allah lidai bi kharibun ba zada maqala ya Allah. وأبلو على مقدار كفيك مصطفى الله. الله برايا أبا الله كفو زوالا يا الله. الله ففي كل حي قد شكرت بنعمة الله. الله وإنه خشف قد أروم نوالا يا الله. الله عليه صلاة الله، عليه صلاة الله، عليه صلاة الله، ثم سلامه الله. الله وتشمل عذاب النبي وآلا يا الله. لا إله إلا الله، اللهم صل على
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
بشر النبيين بما
Allah ka yi wa wannan annaba bishara da abin da muka rubuta da abin da muka faɗa, ka sadar da mu da shi da wannan bishara cikin dukkan gwabtawa da motsawa, ya wanda al'amarinsa ke tsakanin kaulasan da nu'ara, ya wanda ke cewa abin kasance sai abin ya kasance. An ruwaito daga ɗan Isiyaka, Allah ya ƙara masa yadda, cewa sai da Amina ta ce yayin da ta samu cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani tumbi, ba tsawo, ba laulayi, ba kwaɗayi kamar yadda mata suke, sai dai ta ankara bata ga haidanta ba. Wani mai zuwa ya zo mini tsakanin bacci da faɗake, ya ce da ni, shin kin san cewa kin yi ciki da shugaban mutane kuwa? Sai ya ɓace, bata ƙara ganin shi ba. Fa'atani, sai ya dawo mini, faƙala, ya ce, ƙuli, ki ce, wa izuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa sammi Muhammadan. Kice kina nema masa tsari a wajen Allah nan guda ɗaya ya kiyaye sharrin wani mai hasada. Ɗankin nan in kika haife sa ki sa masa suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa ruya nan la taba an yi izini, Ubangiji madaukakin sarki an ruwaito gare shi yana cewa Allah ya izini ga dukkan matan duniya a shekaran da aka haifa annabi, duk wanda za ta haihu ta haifi ɗa namiji, Allah ya hana haihuwan 'ya'ya mata. Allah ya haka ne don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da ta ce yayin da na ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, na yi ciki da shi ne almais daren Juma'a watan Rajab, ba wani gida daga cikin gidajen Maka sai da haske ya shiga. Daga cikin dare na farko a watannin haihuwar ta zalzala iwa na Kisra. A wata na biyu in kada al'akawani bil bisharat. A wata na huɗu bani la asraru kafiya. A wata na huɗu bani la asraru kafiyatu.
في شهر الخامس
A wata na biyar diddar buhairar sawata.
في شهر السادس
A wata na shida kuma niranuha. A wata na bakwai in shakka Kisra iwan wa sahara sai ta. A wata na takwas
قربه وهذا فسأل عن ذلك الأخبار.
Bakin cikinsa da bakan cikinsa suka karu, ya kira malaman sa da bokayen sai tambaye su me ke faruwa. Suka ce da shi ya kusanta ya dan adana ne, shine annabin ƙarshen zamani wanda aka yi ta misalin sa a Taura da Injila da Zabura da Furqani, shine annabin da Allah zai ba wa Alqur'ani.
في أول ليلة من شهر
A cikin dare na farko a watan haihuwan nata na tara, watan Rabiul Awwal kenan, farin ciki sai ya lulluɓe sai da Amina. A dare na biyu aka mata bishara da dare ne na biyan bukatanta. A dare na uku aka gaya mata, sai da tana Amina za ki haifi wanda zai tsaya akan godiyar mata hamdu da shukuru. A wata na huɗu ta rinka jin tasbihin mala'iku a sama.
تسبيح الملائكة.
A wata na biyar ta ga Annabi Ibrahim a baccin ta, ce da ita, ya sai da tana Amina, tana miki bishara da wannan annabi mai girma abin yabo kuma sallallahu alaihi wasallam. A dare na shida
قبل النيران.
Kuma da inda alfarar wa matar wana wani farin ciki ya lulluɓe ta, bai rauni ba, bai yanke ba.
السابعة.
A dare na takwas ta ji hasken yadda yana kira gare ta yana tsaye wa min ana nuru ridawa amma zalikal gina, sai ta ga wani hasken yadda ya lulluɓe ta da arziki mabayyani.
في ليلة السابعة.
A dare na tara takwas ta rinka jin hasken farin ciki yana magana gare ta yana cewa, sai tana Aminatu, ya kusanta ki haifa hasken haske watan watanni sallallahu alaihi sallama.
التاسعة.
A dare na tara arzikinta ya ƙaro.
بدا سعدها.
A dare na 10 ta rinka jin kururuwan mala'iku suna yabo da Allah suna godiya ta hamdu da shukuru.
وفي
A dare na 11 sai wani dukkan nauyi da wahala ya ɗauke mata. A dare na 12 sai ta ji wannan cikin nata na so ya sauka da naƙuda. La ilaha illallah sayyidina rasulallah, Allah ya rasulallah ya habibi. Ha illallah sayyidina rasulallah, Allah ya rasulallah ya habibi. La ilaha illallah sayyidina rasulallah, Allah ya rasulallah ya habibi. Ha illallah sayyidina rasulallah, Allah ya rasulallah ya habibi. La ilaha illallah, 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 Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina rasulallah, sayyidina rasulallah, sayyidina rasulallah, Allah ya rasulallah ya habibi. La ilaha illallah, la ilaha Allah Allah Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina rasulallah, sayyidina rasulallah, sayyidina rasulallah, Allah ya rasulallah ya habibi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما
سبقنا بالله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. Allah ka sa wannan annabi mai girma, manzo abin girmama, ya zama shine abincin jikinmu da ruhinmu da addininmu da duniyarmu da lahirarmu. Allah ka sa mu samu mazo ne mafi samun rabo daga gadon manzon Allah, ka sa mu samu makwabtaka da manzon Allah a cikin lokacin da ba za ka yanke mu ba, ya ma abocin girma da ɗaukaka. Sun malamma ja ɗalƙu, yayin da naƙuda ya zo ga sai da tana Aminatu, ta kasance ita kaɗai ne a gida, tsoro ya kama ta, sai Allah ya turo wani tsuntsu ya shafi zuciyarta, sai tsoron nata yayi, sai aka zo mata da wani abun sha, ta karɓa ta sha, sai ta wani haske maɗaukaki, sai ta ga wasu mata ɗayan su kamar da binai sun kewaye ta, ta tambaye su ana gosan ne. A wata ruwaya ɗaya ta ce da ita ni ne Asiya matar Fir'auna, ɗayar Maryamu ce yar Imrana, sauran kuma matan aljanna ne hurul in. Sai ta ga wani kyalle tsakanin sama da ƙasa, wa rijalan abarin da aidina, sai ta ga wasu samari a hannunsu akwai butoci na azurfa. Sai ta ga wasu yankin tsuntsaye sun tunkaro ɗakinta, zumburutu bakinsa na zumburuzu ne, fukafukinsa na yakutu ne. Sai ta ga mahudar rana da mafaɗar rana, Allah sai ya yi mata. Sai ta ga tutoci uku a kafe, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan Kaba. Ana wannan hali sai bikin tezu sai ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya ainul haqqi allati tajalla minha urush al-haqaiq. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Assalamu alayka ya Safwat Allah. Assalamu alayka ya Rahmat Allah. Assalamu alayka ya martabat al-jami'at al-asma'i was sifat. Assalamu alayka ya man fatihiyatuhu li badil ijad bara'at al-istilal. Assalamu alayka ya man khatimiyatuhu bara'at al-maktab wal khamal. Assalamu alayka ayyuha al-hijab al-azam. Assalamu alayka ya ayn al-ma'arif al-aqwa. Assalamu alayka ya nur arsh Allah. Assalamu alayka ya nur uyun al-insan. Assalamu alayka ya insan al-uyun. Assalamu alayka ya khatam an-nabiyyin wal mursalin. Assalamu alayka ya sayyid walad Adam wala fahr. Assalamu alayka ya walidan wa ma walad. Assalamu alayka ya sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya man qudima bi annaka la ala khuluqin azim. Assalamu alayka ya man huwa ar-rahatu war-rahim. Assalamu alayka ya jamal waqt ar-rahman. Assalamu alayka ya nur as-samawati wal ard. Assalamu alayka ya man huwa al-bab wal miftah. Assalamu alayka ya man huwa ar-rahat wan najah. Assalamu alayka ya thani ithnain al-wujud.
السلام عليك يا معلم الأنوار والأسرار. السلام عليك يا أول بار التجليات. السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات. السلام عليك يا صاحب المئراج. السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى. السلام عليك يا من ما ذاق البصر وما طغى. السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاد. السلام عليك يا من جمع بين العبودية والسيادات. السلام عليك يا مفرج الكروب. السلام عليك يا صاحب اللواء. السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح. السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات. السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين. السلام عليك أيها الدرة البيداء. السلام عليك يا من هو الاسم والفيل والهرب. السلام عليك يا والدا وما ولد. السلام عليك يا علم الرشد والفلاح. السلام عليك يا من هو المسقاة والمصباح. السلام عليك يا من حبه الدين والسلام. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا شفيع يوم المحشر. السلام عليك يا خير المرسلين. المدد المدد يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الولاية الولاية يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. A yan uwa, wannan waje ne da yake da mustajaba, waje ne da Allah yake karban addu'a. Kowa ya tattaro bukatun shi, an tashi an tsaya an girmama manzon Allah. Allah, muna tawassuli da girma da matsayi da falala da albarka da kasaitan manzon Allah. Allah ka ba mu taimakon manzon Allah duniya da lahira. Allah ka ba mu taimakon manzon Allah a cikin rayuwar mu. Allah ka ba mu taimakon manzon Allah a cikin mutuwar mu. Allah ka ba mu taimakon manzon Allah a cikin kabarin mu. Allah ka ba mu taimakon manzon Allah a filin tashi kiyama. Allah ka ba mu taimakon manzon Allah a cikin aljannatan mu. Allah ka ba mu ceton manzon Allah duniya da lahira. Allah, muna tawassuli da annabi. Allah ka ba wa Falastini taimakon manzon Allah. Allah ka taimaka musu wanda suke can albarkan manzon Allah. Allah ka ba su taimakon manzon Allah. Allah ka ba wa Najeriya taimakon manzon Allah. Allah ka ba wa jihar mu ta Gombe taimakon manzon Allah. Allah ka ba wannan anguwa taimakon manzon Allah. Allah ka ba wannan gida taimakon manzon Allah. Shi shugaban mu da yake cikin wannan maulidi, Allah ba shi taimakon manzon Allah. Mu da muka zo dukan mu kowa, Allah ba shi taimakon manzon Allah. Wanda suka zo suna da wata damuwoyi da bukatu, Allah ba su taimakon manzon Allah. Wanda suke da larori, Allah ba su taimakon manzon Allah. Wanda suke makaranta, Allah ba su taimakon manzon Allah. Wanda suke kasuwa, Allah ba su taimakon manzon Allah. Wanda suke neman ilimi da boko da arabi da addini, Allah ba su taimakon manzon Allah. Wanda suke neman aure, Allah ba su taimakon manzon Allah. Wanda suka yi, Allah ba su taimakon manzon Allah. Wanda suke neman muhalli, Allah ba su taimakon manzon Allah. Wanda suke da shi, Allah ba su taimakon manzon Allah. Wanda suka je haji, Allah ba su taimakon manzon Allah. Mu da bamu je ba, Allah ba mu taimakon manzon Allah. Wanda suka je shi ba, Allah ba mu taimakon manzon Allah. Mu da bamu je ba, Allah ba mu taimakon manzon Allah. Wanda suka je Kaula, Allah ba su taimakon manzon Allah. Mu da muka je za mu koma, Allah ba mu taimakon manzon Allah. A duk sha'anin mu na rayuwa, Allah ba mu taimakon manzon Allah. Wannan tafiya ta mu, Allah ya kara mata taimakon manzon Allah. Allah ya kara mata taimakon manzon Allah. Allah ya kara mata taimakon manzon Allah. Masu bukatu a gare mu cikin kamar mutane kirki ne suke cewa musu addu'a, Allah ba su taimakon manzon Allah. Wanda suke magabatan mu ne, iyayen mu wanda suka mutu, Allah ba su taimakon manzon Allah. Wanda muke da su, Allah samu, Allah ba su taimakon manzon Allah. Halifa, Allah ya kara masa taimakon manzon Allah. Shehi, Allah ya kara masa taimakon manzon Allah. Shehu Tijjani, Allah ya kara masa taimakon manzon Allah. Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa taimakon manzon Allah. Shugaba, Allah ya kara masa wasila da fadila. Wannan kasa ta mu, Allah ba ta taimakon manzon Allah. Kowa da bukatunsa, wanda zamu yi tunawa da wanda zamu yi ba, wanda zamu yi fada da wanda ba zamu yi ba, duka Allah yana ji yana gani ya sani. Allah ba mu taimakon manzon Allah cikin rayuwar mu zahiri da baɗini. Allah ya kiyaye mu sharrin halitta, darajar manzon Allah. Duk wanda ya dame mu, Allah ya ba mu taimakon annabi a kansa. Duk wanda ya cutar ke neman cutar da mu, Allah ba mu taimakon annabi a kansa. Allah, wannan duniya, Allah ka hana mu jin kunya, ka ba mu taimakon annabi a cikin ta. Allah ka sa mu na annabi ne, Allah ka sa annabi namu ne, Allah ka yarda mu na annabi ne, Allah ka ba mu da annabi. Fatiha, salatul Fatiha.
Amin. Amin.